BAL.
Ball.
CUP. CUP.
Cup.
DOG.
Dog.
Good. To bari in tsallake. FAN.
Fan.
Good. CUP. FAN.
Lalle a gidan dakta. Na ji yadda take karantawa daidai, babu wani kuskure. So kike ke ma ki zama dakta kwanan nan ko?
Insha Allah, ki dai taya ta da addu'a. Idan ga this the present, akwai abin da ake kira present tense, akwai past tense. Kamar kin ga present tense shine
Gaskiya ni ma dai da ni za a koya, ka san tun ɗazu daga kai sai Islam kawai kuke wannan abu. Ka san ni turancin nan ba ni ma ba wani iyawa ne ba, ya kamata a ce ni ma ka dinga koya mu.
Gursimeti maƙerin anda.
Gashi nan ka sa yadda taka dariya.
To ai magana ce ta gaskiya. A'a. Yanzu in ce wajen koya miki, a kin san dole akwai can aiki. Ai banni da yarinya, kar ki manta, Annabi sallallahu alaihi wasallam dama ya faɗa mana. Ya ce ilimi a gurin ƙaramin yaro idan yana koya kamar rubutu ne akan dutse. Kiyayewar yadda babba zai ɗauka. Shi babba idan ya ce zai zo yi karatu ko ya ɗau ilimi kamar rubutu ne akan ruwa. Kin ga kwa kwatankwacin a yi rubutu akan dutse, kin san ba zai taɓa gogewa ba, amma ruwa fa ana rubutawa kafin ma ka gama yana gogewa saboda ba shi da tabbas. Shi yasa kike gani duk abin da aka koya wa yaro zai zauna a kwakwalwarsa har girmansa. Amma babba idan ya zo da girmansa ya ce zai ɗauki ilimi, ko da zai yi zai wahala, domin sai ya ta struggling kafin abin ya zauna a kwakwalwarsa. Kin fahimta? Me yasa kike ganin yaro wanda ya haddace Kur'ani zai zamto har ya girma inda yana tilawar Alkur'ani nan ba zai taɓa mantawa ba? Babba fa, ko kina tabbata yanzu karatun da kike sallah da sauran abubuwan da kika sani daidai gwargwado na addini, karatun da kika kina yarinya ne. Amma yanzu a ce za a koya miki, gaskiya Maryam jan aiki ne. Ai ko waɗannan da kika ce ina koyawa su ma ba su kai girman da za a ce ba za su iya ɗauka ba. Amma duk da haka tunda yanzu su ba yara ba ne, za ki ga cewa waɗanda suke higher institution da universities suna struggling sosai, ba kowa ne yake ɗaukan karatu farar ɗaya ba, ana ɗan wahala. Ke dai bari, tunda kina so ki ɗan iya kema turancin naki ya zauna sosai a baki, sai in kai ki makarantar manya a yanko miki fam, sai ki ringa zuwa kina karatun. Kin ga sai ki karu, ko babu komai wataƙila kwakwalwa za ta iya ɗauka, ko ba haka ba?
To ni dai naki, ni ma yau sai an koya min kamar yadda ake koya mata ita ma kullum.
Bari mu ci abinci tukuna. Zauna ki fara duba mana.
A haka za ku yi mu?
Eh?
Haka za ku yi mu?
Ba haka zan yi ba.
To ni ma bari in ci abinci.
Eh?
Ni ma
Za mu ki kawo plus ɗin tea ɗin ba.
Bari in ci.
Yanzu turku ko? Eh? Kinga tana kishi da ke saboda kina koya, saboda wai wasu an koya.
A'a, yaya haka zaka fita kuma baka ce min komai ba?
Me kike so kuma ki ji daga bakina?
Mun yi da kai akan cewa zan je barka. Sannan mota ta ba mai, kuma zaka bani kuɗin da zan ba mai jego.
Na canza shawara. Dan ba kasafai na fiye son irin waɗannan ƙanana da manya-manyan abubuwa marasa muhimmanci a rayuwa.
A'a, yaya haka? Ya sa mu yi magana da kai kuma ka ce ba haka ba? Me yasa kake alƙawarin da ka san ba za ka iya cikawa ba? Irin wannan abin yana sa a rena mutum wallahi.
Ya ta kare karo ta je kara. Me ya rage na kima ta a idanki? Babu, ai kin yi rawar cikar shekara a kansa.
Haba, dakta, muna zaman lafiya da kai. Yanzu gashi nan ka ɗauko fitina. Dan Allah dan Annabi, idan akwai wani abu da ne maka ka gaya min. In yaso sai na gyara.
Ni dai na faɗa miki.
Ba na so ‘yata ta je ta koyo irin wannan gargajiyancin irin naku. Don ba na so ta tashi da wasu abubuwa marasa amfani a cikin rayuwarta.
Zuwa barkan 'yan uwan nawa ne ba shi da amfani? Sannan kuma kake zancen gargajiya? To abin da nake so ka sani shine da wa'annan 'yan uwan nawa ka gani, sannan kuma a cikin gargajiya ka auro ni ka kawo ni cikin.
Dokta, ga semester fa ya kusa karewa, kuma har yanzu ba mu gama haɗa CA na yan level 1 ba.
Ka haɗa kawai.
To test zan yi musu ko kuma assignment zan ba su?
Ta ina aka ce babu kyau dan yaro ya taso yana magana da Turanci?
Hakuri za ka yi. Kawai dai abin da ya kamata ka yi shine idan za ta fita anguwa, to ka ɗauki 'yarka ka fita da ita duk inda za ka je, ku je tare da ita. Hakan zai sa ta samu more exposure.
Maryam ɗin ce zan shiga taro da ita?
Ina nufin 'yar taka. Saboda ka gani nan duk lokacin da zan fita tare da Junior muke fita, ko banki za ni tare da shi muke fita, domin hakan yana sa ƙwaƙwalwan yaro ta sake buɗewa.
Gaskiya ne, wannan abin da kake daidai ne. Ina ganin bari in ƙarasa aikin nan. Kan lokaci ya ƙare sai mu discussion ɗin abin da ya kamata a yi.
To shikenan.
Mata, kai magana su ɗauki wuƙa su yanke ka.
Kai.
Shikenan ba ni da mutuncin da zan shigo gidana a kula da ni akan lokaci?
Baka ga ibada nake.
Tsaya da Allah, karki magana ki ce wani ibada ki. Na shigo tabbas na tarar kina sallah. Sallan ma kuma ba wadda ba ta farilla ba. Na je na canja kaya na dawo. Na tarar kina jan carbi. Yanzu na kuma dawowa still wai baki gama ba. Kar ki fake ki ce wai sallah kike. Kina da jan carbi. Wanda ni na san cewa jan carbin da kike kula da ni ya fi shi lada. Kula da ni ya fi wannan jan carbin da kike yi.
To amma baka ga ibada nake ba yanzu shikenan sai na bar sallah saboda na faranta maka rai?
Mamana, shal hijabin nan ki sha iska.
San da zuwa.
Malama, yunwa fa nake ji. Ko sai na sa amsa amma a cikin gidan nan, ko kuma na rubuta a nan sanarwa cewa yunwa nake ji sannan ki kula da ni. Wace irin mace ce ke? Kin bani haƙuri still kina zaune.
Ai ba ai ke baki sani ba. Yanzu abin da kin san bikin Aisha ya matso. Na ma ɗauka mana ashobin guda biyu. Sai ki kawo kuɗin sai in tura mata kafin bikin.
Kina yin abu kamar baki san halin dakta ba. Kin fa san halinsa. Ran nan fa yar uwata ce ta haihu. Na faɗa masa. Ki san me ya ce min daga ƙarshe? Shi fa wannan baya cikin tsarinsa.
Wai daktar nan yana cin hayyacinsa kuwa? Me yake damun shi ne?
Kin san me? Shi komai sai ya ce boko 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 boko. Ni na rasa wannan boko, wannan irin boko ne haka?
To ni ban gane ba. Wai ke komai zai baki dinga ce boko ya dinga ce boko, me yasa bai aure bokon bai aure ki? A wannan rashin mutunci ne.
Ke ma dai kya faɗa. Sanda fa ya gani da karatu na ya gani, sannan kuma da wannan ƴan uwan nawa da su ya gani. Amma in aka tashi magana sai ya ce wannan ba a cikin tsarinsa yake ba.
Ke bari in gaya miki, wallahi tallahi ke kika siya wasa. Ya kamata ki tashi tsayin daka ki karɓi yancin ki a cikin gidan nan. A ce kullum miji sai ya ce kaza ya ce kaza akan me? Jaka ce ke aje ki a cikin gida? Ai wallahi in ni ce ba zai yi ba. Dole duk abin da ya zama haƙƙi akan shi wallahi sai ya bani. Da bikin yar uwata, da haihuwa, duk wani abin da ya kamata wallahi sai ya yi, ba zai yi ba. In ku ba haka ba shi ma ba zai wa kansa balle ƴan uwansa.
To kin san ma me yake cewa? Wani yar gargajiya ce. Abin da yake gaya min kenan.
A abin nashi azimin ne ke yanzu abin a jajanta miki ne sannu.
Idan na faɗa miki irin abubuwan da yake min a cikin gidan, irin baƙin cikin da nake ɗauka, wallahi ranar da ya ce min ba zan ce barka wannan ta ba, abin nan ya dame ni da baƙin ciki na zauna a cikin gidan nan. Na rasa me yake damunsa.
Ke kika ga dama, wallahi ke kika ga dama. Wallahi ni ko bai isa ba. Saboda idan ya ce ni ma ba zan fita ba, wallahi shi ma ba zai fita a cikin gidan ba.
Ni dai yanzu gaskiya ki maida mata da ankwanta kuma ki ce mata na ce ta yi haƙuri ba zan samu damar zuwa ba, ke kin san halin mutumin nawa.
Au, ni za ki sani kunya? So ki yanzu in mai mata ashobin bayan na ga naki na ɗauko in ce ke ba kya so, gaskiya ba zan iya ba. Me haka?
Ha, to sai dai ku ki siya mana tare.
To, kin ga tashi ki tafi gidanki ne in tashi in je in yi fama da abin da yake gabana.
Yanzu dai me kike nufi?
Ni wallahi kin gani ma ki bani in ji da kaina. Dan mijina ni ƙoƙari yake dan samu abin da ya samu ya bani. Ki ma ki je wajen nakin ma ban gane ba.
To ke naki mijin na daban, nawa daban, ni nawa boko ko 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 ko.
To ke kika zaba boko, ni ma ni na zaba nawa yana mun abin da na ga dama.
Mr. Akanbi is a teacher.
Ke Islam. Ke Islam. Gashi ki je ki kwanta.
Ba kya gani karatu muke yi?
Yanzu a wannan lokacin ka duba agogonka mana. Dare yayi fa dakta.
Na sani. Ina so ne ta koyi duk abin da aka koya musu yau a makaranta. Idan muka gama bitar, sai mu je mu kwanta ne da ita gaba ki ɗaya.
Amma a tsarin tarbiyya da kuma al'adar Bahaushe wannan abin da kake yi ba daidai ba ne.
Ni ma a tawa tarbiyyar da na sani, wannan daidai ne.
Kada fa.
Kada fa me? Akwai wanda ya fi ni sanin 'yata ne? Akwai wanda ya fi ni son 'yata ne? Akwai wanda ya fi ni sanin abin da zan koya wa 'yata ne?
Ni ma ina da iko da ita domin ni ma 'yata ce kuma ba koran ikonka nake ba, amma dai a dinga abin da ya dace.
Wai Maryam, in tambaye ki.
Tsakanin ni da ke wa ya fi iko akan Islam?
Dukkanmu muna da iko da ita, kuma ni ba kore maka ikon ka nake ba, amma dai ya kamata a dinga abin da ya dace.
Ke Maryam, na fi ki sanin abin da ya dace. Domin ba sau ɗaya ba sau biyu ba na yi digiri akan tarbiyyar yara, abin da na karanta kenan, kuma ke kin sani. Saboda haka ba shi gege nake yi wa ba, kuma na san ke ma kin tabbatar ina da tarbiyyar tawa. Kuma na yi amfani da sani na in koya wa 'yata, na koya 'ya'yan wasu ma balle 'yata?
Wannan ai boko ka ce, wannan kuma tarbiyya ce ta addinin musulunci wanda nake son ɗora ta akai.
Ok. Aikin ga daina wani kumbiya kumbiya ko kwane kwane, fito min sak a mutum. Ki kallon ki ce min ba ni da tarbiyya, ba zan yi mamaki ba, domin kun saba kiran 'yan boko kafirai. Kun saba kafirta su.
Kada ka yi kuskuren fahimta ta. Wallahi da bana son ɗan boko, wallahi da ban.
Ni ma da ba na son gargajiya da ban je na auro ki ba.
Gargajiya kuma? Tunda ka san da haka, me yasa kake korafi?
Ya isa haka da Allah. Kin fara sa kaina ya fara na juyawa, kaina ya fara tsarawa, zai fara ciwo. Da Allah na surutun ya isa. Karanta abin da nake gaya miki. Mr. Akandi is a teacher. Mr. Akandi is a teacher. He is drilling the
Dakta, kana bani mamaki wallahi. Gabaki ɗaya ka canza halayenka. Ka fi so mu dinga taku tsaka da kai akan Islam. Me yasa kake yin haka ne? Sai dai kawai abin da nake so ka sani shine ni ma fa na taɓa karatun nan. Don ku ni ma na taɓa shiga hajji.
Don haka ya kamata a ce kin gane abin da nake ƙoƙarin koya Islam daidai ne. Ba na so ta tashi kamar yadda mu muka taso. Ina so ta tashi da ilimin zamantakewa na rayuwa. Abin da nake so in koya mata kenan.
Amma dai ka san cewa kowane kabila da tsarin su, me yasa kake so ka dinga ɗora ta akan tsarin Turawa?
Yanzu duniya ta waye. Idan baka bi yayi ba, sai a tafi ba kai.
Amma duk da wayewa da Turawa suka yi, suna mutunta al'adarsu. Mu me yasa ba za mu mutunta namu ba?
Ba za ki gane abin da nake ƙoƙarin nuna miki ba. Wataƙila sai nan gaba. In kika ture addinin Musulunci a namu, akwai al'adunmu da suke da kurakurai da yawa a ciki, ba kuma na addinin Musulunci ba.
Menene kurakuranmu? Ko zan iya sanin kurakuranmu? Domin su ma suna da kurakurai da yawa? Amma ni ban san dalilin da yasa kake fifita su akan mu ba. Wani lokacin sai ka dinga nunawa kamar ba a ƙasar Hausa ka tashi ba.
Ba za ki gane abin da nake nufi ba, wataƙila sai nan gaba.
A'a, kai ne dai ba za ka gane ba domin idonka ya rufe. Da haka yanzu ba za ka fahimce ni ba sai nan gaba. Amma abin da nake so ka sani shine al'adarmu da addinin musulunci ya faɗa shine daidai.
Ah, Maryam, da Allah kar mu rufe ranar mu ce da cacen baki. Lokacin bacci na ya fara karatuwa. Is myself? Yeah. Ko?
A'a, Dakta, ina za ka ce? Ka fito baka ce mun komai ba, na baka abinci ka sa a baki ka burtsar da shi. Me haka yake nufi?
Ya ba zan furtar da wannan abincin da kika dafa ba? Irin wannan girkin kike yi? Ya za ki irin wannan girki kike expecting ɗina na ci?
Duk kwanakin da nake maka girki bai taɓa maka daɗi ba sai yau sannan suka burtsar min da shi.
Amma me isa ka ban taɓa complain a girkin ki ba sai yau?
To amma kuma duk shekarun nan na baya da nake maka kake ci, sai dan ko akwai wani abu a cikin zuciyarka da baka son ka gaya min. In wani abu ne ka fito ka gaya min, sai in gyara.
Ko kuma dai yau ɗin akwai abin da kike so ki punishing ɗina da shi, akwai abin da yake ranki, shi yasa kika min wannan girkin dan ki punishing ɗina ko? In kawo abinci cikin gidana domin jin daɗin kanki da ni da family ɗina gabaki ɗaya, amma ki tashi ki kwaɓa min wannan abincin da sunan abinci? In yi magana a ce min ni ne almasifata dangin azaba? Ni nake masifa?
Gaskiya dai abin da kake min baya dace.
Ni kaina ba zan tolerate ɗin waɗannan abubuwan da kika fara yi ba.
Baya dacewa wallahi.
Kin canja. Kin canja. Kin canja Maryam. Ba zan tolerate ba. In za ki canja ki canja. In kina son mu zauna lafiya.
Ni na canza ko kuma kai ka canza?
Za a samu wanda ya canza tsakanin mu ni da ke.
Eh, ku ji zama da masoyi daɗi ranar
Kuɗi na, abinci na, gidana.
Kuka wanda ya yi dace kan so ba za ya so a yi ban kwana ba.
Dokta, an turo mana da katin gayyata daga staff school.
Zan yi kalaman ƙauna fita suke tamkar numfashi.
Ka ce BC shine guest of honor.
Ah, babban taro ne fa.
Masha Allah. Alhamdulillah. Ka san wani abu? Ba ƙaramin shiri zan wa Islam akan wannan program ɗin ba, saboda ba ƙaramin muhimmanci yake da shi a gurina ba.
Ah, hakan yana da kyau ƙwarai da gaske. Domin yin hakan zai ƙara wa yara da kuma iyayensu ƙwarin gwiwa sosai.
Ka san mu muka ƙirƙiri wannan program ɗin ni da Dr. Mahadi shekara 4 da suka wuce a lokacin yana nan gurin?
That's very good. A gaskiya ya kyau sosai wallahi. Wai ya labarin mutumiyar ne kam?
Tana nan, ba abin da ya canja. Yawa ko abincin ta ban ci ba.
Wai domin me kenan?
Kawai dan ba ta haushi, tunda abin da take so kenan.
To ai na ga ka ci abinci, ai na ka ci abinci.
Ka ma fa tuna min. Ka san da yunwa na shigo gurin nan? Da ka zo muka fara discussing ɗin waɗannan abubuwan sai ka ɗauki hankali da kan yunwa. Amma yanzu kana mentioning ɗin abincin, yunwa ta dawo. Abin da za na ganin tashi zan shiga cafeteria ɗin cikin makaranta in samu abin da zan yi.
A to mu je mana ɗan taka maka.
Ka ce mun da jirgi ɗaya kwaso mu kenan.
A'a, ni babu ni wannan ke ji, in kuma baka son taka maka shikenan in zama na.
No, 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 no. Ni ko nake so. Ai ka ma tallafa mun. Ka san muna tafa muna ɗan wa yake abokin rakiya. Ai dama an ce ɗaya ta biyu ma ci gaba da tattauna abin da ya kamata ma. Bari in ɗauko wannan abin da zan ba su.